Ba irin wa'azin da ake na interfaith a yanzu ba. In an je sai a ce wai duk abin da zai sa wani ji babu daɗi ka a faɗe shi. Ya ka ji ana waza interfaith, eh, waɗannan ƴan uwanmu Kiristoci da mu da su ai to akwai asali da ya haɗa mu, danginmu ne, wane ne wane ne. Wallahi manzon Allah bai irin wannan wa'azin ba sam, ba inda manzon Allah ya wannan wa'azin. Allah ce qul ya ayyuhal kafirun, sunan su kafarai. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathan. Ya sunan Kiristoci? Kafarai. Adireshin su kenan a musulunci, shikenan, la gair. In wani ce mai kace kafiri, sai ka ce shi ne mana unbeliever. Kai ba unbeliever, unbeliever ko unbeliever ake ce da shi ko? Kai unbeliever ne, shi ne ma'ana kafiri da Larabci. Baka yi ko ka imani da musulunci ne? Zai ce bai, to sunanka kenan Larabci, kuma ba ka naɗa min Hausa da zan yi ko yaran da zan yi ba, amma dai sunanka kafiri. Amma kana so ka bar kafirci, zo ka musulunta, shi ne kawai magana. Amma irin wa'azozan da irin makircin da ake addinin musulunci yanzu, malamai sai ta wa'azi, to wannan ƴan uwanmu na musulmi, sai layman talakan musulmi sai da su wato menene abun nan, wai kafaran nan ma to suna da laifi ko ma ko dai ma duk abun ɗaya ne. Ga sana ana ta turo kuɗi interfaith. Duk wani malami da baka da ka sani, da wani basaraki da wannan ne, suna nan da 'yan siyasa suna cin kuɗin interfaith, za kuma zai su ga Allah abin da suke yi. Da haka ba a yi faɗin gaskiya a kansu. Da haka an je za a yi wa'azi a faɗi mai Allah ya faɗa a kansu, ku zo ku musulunta. Allah ya ce wanda bi inna dina inda Allahi al-islam. Mu a wajen mu musulmi, duk wani addini da ba musulunci ba, Allah ya ce mana Allah ba zai consider din shi as a religion ba, ba addini ba ne. Kuma wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min. Duk wanda ya wani addini da ba musulunci ba, Allah ba zai amsa masa ba. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, kuma in ya je lahira asara zai. Da ku ya ku ƴan uwa, ko kuma sai ka ce ya ku mutane, ya ku ƴan Najeriya, ko kuma ku Kiristoci, ku zo ku musulunta dan kar ku zama masu asara na alkiyama. Kun ji abin da Allah ya faɗa da sauran bayanai na hikimomi da kai za ka yi. Amma a hir ya kai ɗan uwa, ka kalli wani Kirista ka ce mai ɗan uwanka, ahir ka ce mishi ɗan uwanka, domin abin da Allah ce innamal mu'minuna ikhwa, yan wantaka kadai tana tsakanin mu'minai ne. Allahumma illa ɗan uwanka ne na jini, wannan wani abu ne daban. Amma kawai ba dangi ba na baba, sai ka ce da shi ɗan uwa. Yanzu kaga dukkan kuna yan uwa, ko da jini bai hada ba, da kai da musulmin America da na Czechoslovakia ko kuma na Portugal, duka yan uwa ne. Amma ba zai ka samu wanda yake ba musulmi ba kawai ba dangi ba ka ce da shi ɗan uwanka. To wannan malamai suka ce akwai haɗari a cikin aƙida sosai. Ku duba Majmu'ul Fatawa na a Shekul abin nan, Shekul Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin ya tattauna wannan matsala din. Ina fata kun fahimta. Wannan ga cin haɗa da dangi man fi yawa manyan mutane suke faɗa cikin wannan abin. Jama'a, fahimci wannan abun? Allah samu dace.